Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafin Cikakkiyar Mace na marubuciya Real Rashida Bature, wanda ni Fatima nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don samun labaranmu da zarar mun ɗora. Kin min shiru, to ni me zan ce maka? In ce dan za ka yi aure ne kake wani hura hanci, ba ka son kiran mutum, don ka maida ni sakara sai na kira ka? Ni ina nan ina tsammanin wani abin ya hana ka kiran, a can kuma kai kana can ka sanya budurwarka a gaba kana zuba mata kalamai. Za ka wani kira ni ka ce ba ni kiran kowa. To ni nakan kira wanda na san yana son a kira shi ne, ba wanda na kira da kar na kira duk ɗaya ne a gun shi ba. Jin na yi shiru ne ya sa shi cewa, wa ya gaya miki ba ni buƙatar kiranki? Ko dai kishi kike yi da matata? Allah ya kiyashe ni. Akan me zan yi kishi da matarka? Me haɗina da kai bayan na business da zan yi kishinka? To shi na gani ni ma 'yan mata. Don haka dama na kira ki tun da dai kin tabbatar min da ba kishi na kike yi ba, ki zama cikin shiri. Ɗazu na sanya direba ya kawo miki kayan da za ki sanya don zuwa dinner. Ya ce Hajiya ta ce kin yi bacci, ya bar mata saƙon a gurinta. Ban sani ba ko kin karɓa. Zuwa 8 p.m. zan sa a zo a ɗauko ki. Cikin shagwaɓa na ce, ni fa babu yanda zan je, na gaya maka. Wai ma wa na sani a gun? Neman ka takura ma rayuwata kawai? Na gama magana, ki zauna cikin shiri. Ke dai. Yana gama faɗar haka na ji wayar ta yi ƙit. Wayar na bi da ido tare da miƙewa zaune, don duk sai na ji barcin ya fitar min a ido. Falo na fito na tarar da Kakus da ƙawayenta. Ita kuma Kakus ɗin tana waya. Na ji ta ce, kar ka damu sai ka turo, to Allah ya muku albarka. Ta kashe wayar tana mai duba na ta ce, Kubra, an tashi, yaya jikin yanzu? Fuska na yamutsa na ce, ban jin komai yanzu kaka. Sannan na gaida aminan Kakus. Ta ce, to masha Allah, ga abincin ki can a kicin, ki je ki ɗauko ki ci. Sai ki yi wanka kin ji ƙarfin jikinki. Ban yi musu ba domin rabona da abinci tun breakfast ɗin safe. Shi ma ruwan Lipton ne da na ɗan kurɓa na ajiye. Bayan na ci abincin na je na yi wanka da ruwa mai zafi na gasa jikina don na ƙara jin ƙarfinsa. Na fito na mutsutsuka mai na wanda Amjad ya ba ma Safwan ya kawo min wani siyayya da ya min tare da wasu turarurruka Arabian Oud masu matuƙar ƙamshi. Feshe jikina na da shi sannan na ɗauki wata doguwar riga duk daga kayan da ya min siyayya ne na sanya, na murza powder a fuskata tare da sanya kwalli sai man baki, sai na ɗaure gashina da ribbon wanda yake a gyare sai ƙyalli yake yi yana ƙamshi. Na ɗauki gyalen kayan na yafa, sanya flat shoe, na fito falo na ma aminan Kakus sannu da hutawa. Na shige ɗakin Kakus na same ta ta fito daga bathroom ɗin ɗakin ta ce, kin ga kuwa yanzu nake zancen ki a raina, ga aiken ki can in ji Jad. Gun da ta nuna na bi da ido tare da nufan gun. Na ɗauki ledar mai tambarin City Store. Na zazzage kayan ciki a kan gadon Kakus ina bin su ɗaya bayan ɗaya ina ɗagawa. Wani uban ɗin material ne red, an yi mishi kwalliya da zaren silba. Ga ɗinkin ya ƙayatu, ni kaina duk haushin Amjad da nake ji sanda kayan ya burge ni. Dan da gani ka san an kashe kuɗi gurin sayen wannan kayan. Ga head ɗin shi shi ma silba da wani mashahurin purse silba kala. Wani takalmi heel na ɗago shi ma kalan silba na ce, wow Kakus, duba ki gani, gaskiya kayan sun yi matuƙar burge ni. Wani box na buɗe na fito da shi waje. Ganin wani irin arniyan sarƙa kalan silba da stone kalar red an zagaye sarƙan da shi. Baki buɗe na miƙa ma Kakus sarƙan na ce, kaka, ni ma kenan aka sai ma wannan kaya, to ina ga amaryan ita da take 'yar mataimakin gwamna. Lallai ana albazazzaranci a duniyar nan. Ki duba wannan uban kaya kaka, wai duk dan kawai fitan kwana ɗaya aka kashe wannan maƙudan kuɗin cap ɗin. Murmushi Kakus sai ta ce, godiya ya kamata ki yi mishi domin yana son ki fito a babbar yarinya ne ke ma. Tunda kin san hidimar ta manya ne, kin san shi ma baban shi babba ne.
Kin ga dole ya so ki fito a sak ke ma. Ba ma ke kaɗai ba, wannan kaf gidan nan sanda ya mana sabbin ɗinkuna ya ce a ci hidimar bikin shi. Akwati guda ya aiko min da shi kuma kowa da sunan shi a jiki. Ido na fito da shi tare da cewa wai ce masa aka yi ba mu da suturan ɗaurawa da zai mana ɗinki don zuwa bikin shi? Inda gaske yana son mu je sai ya bari mu zo da suturunmu. Amma wannan ai rainin arziki ne. Kin ga wannan kakar tashi da suka zo kwanaki? To ita ce ta tako har gidan nan ta gayyaci kowa da kowa. Ta kuma ce kaf gidan nan na yi alƙawari ita za ta yi ma kowa anko. Ta ce kuma kaf gidan nan ta yi alƙawari ita za ta yi wa kowa ankon bikin. Don haka za ta turo su Amjad da tela a gwada kowa. Da suka zo aka gwada kowa, shi kuma ya ce shi zai miki naki ɗinkin da kanshi. Ya zo ku je ki siya kika ce ban bar ki ba. Ya zo ku je ku siya kika ce ban bar ki ba. Alhalin ni ko tambaya ta baki yi ba. Kika yi ƙarya da ni. Sai da ya kira yake gaya min, na ce gobe ya zo. Washe gari ya zo na ɗauko mishi rigar ki doguwa. Na bashi na ce ga daidai ke. To shi ne fa ya aiko miki ga shi ke naki har da wasu kayan. Ajiyar zuciya na sauke na ce ai har na ji sanyi. Na zaci raina mana arziki akai. Da na ce wallahi babu inda zani. Duk da dama na gaya mishi ba zan je ba. Kar ma ki ƙarasa don zuwa ya zama dole. Don duk gidan nan za mu tafi anjima da magariba, za mu fara zuwa gurin kakar shi. Daga can sai a ɗauke mu zuwa gun bikin. Shi yasa kika gani ma na gayyato ƙawayena don kar a yi babu su. Dariya ne na ce Kakus mai ƙawaye. Ce za ku je kuma ku kashe ƙwarƙwatar idonku. Ta ce me za a fasa, ke dai ki haɗa mana komai kar mu yi mantuwa don sai mun je can za mu sanya kayanmu. To bari in zo na haɗa mana, wash na gaji. Bayan na gama haɗa mana komai ne na koma falo gun su Kakus. Na zauna muka ci gaba da kallon Daɗin Kowa a tashar Arewa 24 wanda na samu su Kakus suna kalla. Kakus sai kwasar dariya suke yi, ta duban ta ce Kubra tashi ki kira min Siyama. Na ce to Kakus. Cikin gida na je na kira Siyama muka taho tare. Zama Siyama ta yi kusa da Kakus ta gaida ƙawayen Kakus sannan ta ce Hajiya kaka gani. Yauwa Siyama, so nake yi ki je ku shirya duk wani abin da kuka san za ku yi amfani da shi a can saboda ba ni son mu makara su zo ɗaukar mu ba mu shirya ba su tsaya jiran mu, don haka ki sanar ma duk wanda zai je sai ya zama cikin shiri don ana sallar magariba za mu tafi. To Hajiya, bari in je na shirya sai na gaya musu duk su shirya. Su Zara ma duk sun yi wanka abinsu, lokacin tafiya kawai suke jira. Dab za a kira sallar magariba direban Amjad ya iso mota biyu. Bayan sun yi fakin masallacin kusa da gidanmu suka nufa suka yi sallah. Bayan sun idar Rabe ne ya shigo yake sanar mana isowar direban Amjad. Kakus ne ta ce to shiga cikin gida ka gaya ma duk wanda zai je ya fito ga mota a waje. Bayan ta gama ta nufo ɗakina take sanar min. Na ce Kakus na gama komai bari in fito mana da kayan. Ta ce to bari in je na kashe kayan kallo. Ta shiga ɗakinta ta gaya ma ƙawayenta su ma duk suka fito. Muka nufi haraban gidan gona don a gurin suka yi fakin. Dukanmu yaran gidan muka shiga mota ɗaya, ɗayan kuma muka bar masu Kakus ita da mutanenta da Inna Saratu da Inna Zulai. Bayan mun fito ne Rabe ya fita a motar ya sanya ki ya rufe gidan gonar muka nausa kan titi. Ba wani dogon tafiya muka yi ba muka iso cikin GRA. Wani tangamemen gate na ga mun nufa muka tsaya a bakin gun. Zuwa can aka buɗe mana. Mun ɗan yi tafiya muka sake samun wani gate ɗin na biyu. Sai dai shi tsakaninsa da na biyu ba nisa. Muka nufi gurin aka buɗe mana. Muka shiga haraban gidan wanda ya ji fulawoyi. Ga wasu jibga-jibgan motoci a gurin. Firfitowa muka yi direban Amjad ya yi mana jagora har sashin Hajiya. Mun iske falon su biyu ne a ciki. Waje duk muka nema muka zauna. Kakus da aminanta suka hau saman kujera. Gaishe ta muka yi cikin nutsuwa tana amsawa da fara'a a fuskarta tare da godiya ta zuwan da muka yi. Duba na tai ta ce ɗiyata bari in sanya a kai ku wancan ɗakin za ku fi sakewa a can.
Tana kai aya sai kuwa ga Satira ta shigo falon, fuska ɗaure, ta kumbura baki, ta gaida 'yan falon sannan ta nufi cikin ɗakin kakus. Kamar kuwa wacce ta yi wani man ta juyo da sauri tana ƙura ma gurin da nake ido, baki buɗe ta ce, "La, Anty Kubsi, dama za ki zo bikin Bros? Kai, amma na yi farin ciki wallahi da kika haƙura kika zo." Tana faɗa tana ƙarasowa kusa da ni. Ta rungume ni. Hajiya ta ce, "Ɗaga ta, kar ki ƙarasa ta. Maza ɗauke su ku tafi wancan ɗakin." Dukanmu 'yan matan muka miƙe muka yi ɗakin da Hajiya ta nuna ma Satira. Ɗakin sai ƙamshi ke tashi a ciki, duk da ba wani shirgi ba ne a ciki. Gado ne sai mirror da wardrobe a gefe, sai ƙyalli suke yi. Sai wata ƙofa daga gefe, ga dukkan alamu toilet ne a wajen. Ajiye kayanmu muka yi daga gefen gadon. Satira ta ce, "Da fatan ɗakin ya yi muku." Murmushi na na ce mata, "Sai ka ce wanda za mu jima a ciki." Ta ce, "To yanzu ga bathroom a nan, sai ku fara yin wanka, na ga lokaci ya kusa. Ni ma bari in je ɗakina na ɗauko kayana don tare za mu shirya da ku. Bari in fara kiran mai make-up ta zo nan ta fara yi ma wanda suka yi wankan kafin mu mu gama namu." Kai na girgiza mata ta fita. Na dubi su Zara na ce, "To mu yi wankan sai mu jira mai make-up ɗin." Suka ce to, tare da ajiye nasu kayan Siyama ta fara shiga wanka. Make-up aka mana simple, ba wani mai yawa ba, amma duk da haka na fito na yi matuƙar kyau. Satira sai santin kwalliyata suke yi ita da su Siyama. Jakan kayana na janyo na ciro su zan sa. Satira ta ce, "Wow, Anty Kubsi, kayanmu iri ɗaya, daman Bros ya gaya min haka. Na zaci wasa yake min, sai dai kalan ne ya bambanta. Nawa silba ne da red, silba ya fi yawa, red ɗin kuma adon zare ne ya zama red." Tana mai warware ita ma nata kayan. Gyalen ta warware duka ta ce, "No wonder, tunda aka kawo nake tunanin me zai sa Bros ya karɓo min babban mayafi, alhalin ya fi ni girma, ashe canja mana suka yi." Ta ɗauki silba mayafin ta sanya min nata red, ta ce, "Gwada Anty Kubsi mu gani." Ban yi mata musu ba na sanya kayan. Mai make-up ɗin ta ɗauki head ɗin Satira red ta sanya min a kaina tare da ɗauko mayafin Satira red ta yafa min daga saman kaina. Ta tsuguna ta sanya min takalmina heel tare da ɗaure igiyar takalmin. Ta miƙo min purse ɗin ta ɗauki turarurruka wanda Hajiya ta kawo ta ce na shafa idan an gama min kwalliya. Take na fito tamkar wata amarya, sai ƙyalli nake yi. Su Siyama da Satira baki kawai suka buɗe suna kallo na. Siyama ta ce, "Adda Kubra, ke ce kuwa?" Wani far da ido na mata na ce, "Shafa ki ji ko ni ɗin ce." Satira phone ɗinta iPhone ta ciro tana ɗauka na foto. Sanda ta gaji don kanta kafin ta zauna, ita ma aka tsantsara mata make-up ɗin. Da yake ita ma ba baya bane wajen kyau, ga fari, duk da su ma su Siyama farare ne. Don yaran gidanmu farare ne gaba ɗayanmu, mun gado babanmu ne fari, sai dai kowa da irin kyan shi. Motoci aka kawo aka fara kwasan wanda za su je gurin dinner. Satira ita ke nuna ma 'yan uwana motocin da za su shiga. Kaf aka kwashe kowa sai ni da Satira ne kawai muka rage. Ta ce, "Bari in kira Bros ɗin na ji suna ina ne." Bata wani ɗauki lokaci ba ta duban ta ce, "Kin ga gasu ma a waje, mu je mu suke jira." Ta daɗa gyara min mayafi tare da ƙara min turare. Muka fito daga sashin Hajiya. Kanshi ya ɗago ya kafa min ido yana mai ƙare min kallo. Ganin irin masifaffiyar kyan da na yi, ina saukowa daga matattakalar harabar gun Hajiya a hankali. Satira tana riƙe da hannuna. Ji yayi ina ma shi ne yake riƙe da wannan lallausar hannun. Har muka ƙaraso Satira ta buɗe min ƙofar baya na shiga. Ta rufe tare da juya ta nufi wata motar. Mamaki nake yi, me ya hana Satira shiga wannan motar. Hancina ne ya shaƙo min ƙamshin turarensa mai sanya ni kasala. Juyowa na yi gefena don tabbatar da abin da nake ji a hancina. Ido cikin ido muka yi da shi, yana sanye da wata lallausar yadi kalan silba, an yi mata ɗinki An yi mata aiki da zare red. Ga wata ubansu hula ya kafa a kan shi wanda yake ɗauke da kalolin zare kalan kayan jikinmu. Kasa jure kallonsa na yi, na juya da fuskata ina mai wasa da yatsun hannuna wanda ya sha jan lalle. Ya ce, "Babu gaisuwa ne 'yan mata?" Banza na mishi, ya matso da jikin shi jikina, na matsa gefe ba tare da na yi mishi magana ba. Shiru shi ma yayi. Motar da muke ciki ne na ji an kunna tare da fita daga cikin gidan. Mun ɗan yi tafiya kaɗan na ji hannun shi a cikin nawa. Da sauri na ɗaga ido ina duban shi. Na ga idon shi a rufe yake. Na fara ƙoƙarin ƙwace hannuna, ya riƙe ƙam ya ce, "Ban son gardama." Ya yi maganar a hankali tamkar wanda bai da lafiya. Ya ce, "Hakan da na yi zai sa na ji sanyi a zuciyana don ba ni jin daɗin." Na ce, "Amma ai ka san hakan haramun ne ko? Don me za ka biye ma zuciyarka? Ka bari mana idan mun je sai ka ɗauki amaryanka ka riƙe ta wanda babu zunubi. Please sakar min hannu." Juyo ni yayi muka manne da juna, ya ɗaura kanshi a kafaɗata yana shinshina ƙamshin turaren da ke jikina. Ido na rintse domin hakan da yake min ba ƙaramin rikita ni yake yi ba. Cikin dasasshiyar murya na ce, "Please ka bari, babu kyau." Bai tanka ni ba, bai kuma bari ba. Ganin ba zai sake ni ba kuma ba ya da niyyar, na ƙyale shi, na yi shiru ina amsa saƙonnin da yake aika ma sassan jikina. Rumana ta cika ta yi fam tana mai girgiza kanta don Amjad ya gama ci mata mutunci. Ta ya aka taɓa zuwa ɗauko amarya ba tare da ango ba a kawo ta gurin dinner aurensu? Ta zo gurin ma ba ta tarar da shi ba, bare ta sa ran ko yana gurin yana jiranta ne. Ƙwafa ta yi tana ƙari ba adadi. Jamsi sai kwantar mata da hankali take tana cewa, "Ki yi haƙuri, sauran ƙiris ki juya shi yanda kike so. Bar shi ya gama tashi, ke ma da lokacinki." Da waɗannan kalaman take kwantar ma aminiyarta da hankali. Motocin da muka taho ne a jere reras, sai ka ɗauka amarya da ango ne suka iso. Don duk hankalin jama'ar da suke wajen ya dawo kan motocinmu. Don haka MC ya sanar da zuwan ango a sa mishi waƙar amarya da ango, kuma yana son kowa ya miƙe tsaye. Hakan kuwa aka yi. Ƙofa Satira ta buɗe min. Na dube ta na harare ta na ce, "Afuwan aminiyar bros, tuba nake." Na dube shi wanda har lokacin yana riƙe da hannuna, ni mamaki ya ban ganin ga Satira a gun amma shi ko a jikinsa, yana min wani irin rikitatten kallo. Cire hannuna na yi a jikin shi, ya yi daidai da buɗe mishi shi ma ƙofa. A tare muka fito a motar. Satira ta kama ni ta kai ni kusa da shi, ta kama hannuna ta haɗa da nashi. Ita ma ta koma kusa da shi ta ɗayan ɓangaren ta riƙe hannun shi. Muka sanya shi a tsakiya, ga su Siyama a bayanmu. Su ma sun jeru abin ya burge, ga wata a gabanmu tana fesa spray wanda yake feso wani farin abu. Ihu da sowa gurin ya ɗauka. Rumana ganin mu a haka da tai, duk da bata san ni ɗin wacece ba ne kuma ina manne da abin da ta fi ƙauna a duniya, ba ta ƙaunar ganin wani ya raɓe shi. Ciki kuwa har da ita Satira da suka fito ciki ɗaya ma. Ji ta yi tamkar zuciyarta za su kama da wuta. Ware ido ta yi sosai tana kallon kayan jikinmu don ba su da maraba da nata, sai dai ita nata kalan dark blue da silver, wanda decoration ɗin gun ya haɗa red and silver, wato kalan kayanmu ni da Satira da kuma ango aka yi ma gun ado. Wani irin ƙululu ta ji ya tokare mata zuciya. A haka muka ƙaraso gaban tebur ɗin muka tsaya, ya kama kafaɗuna ya zaunar da ni a kujeran da yake kusa da shi. Ya fito ya kama Satira ma ya zaunar da ita a kujeran kusa da tawa. Sannan ya dawo ya zauna a tashi kujeran, ni da Rumana muka sanya shi a tsakiya. Sannan taro ya fara gudana. MC ne ya kira ango da amarya domin su fito fili. Take Rumana ta miƙe babu wani jan aji, tana wani shan ƙamshi fuska ba annuri. Kallo na Amjad ya yi tare da sake min murmushi, ya kama hannuna ya miƙar da ni tsaye. Take hall ɗin ya ɗauki sowa aka sake wata arniyar kiɗa.
Fitowa muka yi daga gun zaman mu, ya miƙa ma Rumana ita ma hannu. Muka fito filin da aka tanada don tsayuwar mu. DJ ya ƙara volume ɗin waƙar shi. Amjad ya ɓalle bunch ɗin 'yan dubu-dubu ya fara manna ma Rumana. Sanda ya ƙare tas a kanta kafin ya sake ɗauko wasu kuɗin dollars ya juyo kaina yana min ruwan kuɗi. Take hall ɗin ya ruɗe. Wasu na mamakin ya haka, wasu kuma abin burge su yayi. Satira ma da 'yan uwana filin suka shigo suka fara manna min kuɗi ni da Amjad. Haka ma abokan shi suka rufa suna min yayyafin kuɗi ni da Amjad, aka bar Rumana a gefe. Rumana ji ta yi kamar ta kama da wuta ko ta sha ƙone har sai na daina numfashi. Ƙawayenta ne suka rufu a kanta ita ma suka fara mata liƙi. Yayin da ni da ango Amjad muna gefe muna shan liƙi. Sai murmushi yake yi, masu ɗaukar foto suna ta ɗaukar mu. A haka taro ya tashi, ya dubi Safwan ya ce, "Ka sanya amarya Rumana gida, mu za mu wuce." Kai Safwan ya gyaɗa don ya san halin abokin nashi. Hannuna ya kama muka nufi hanyar fita. Rumana ta biyo bayan mu. Bai damu da biyo mun da take yi ba, ya ci gaba da tafiya har muka iso gaban motar da muka zo. Ya buɗe ya kama hannuna ya sanya ni a ciki. Sannan ya juyo yana mai ƙare mata kallo, sannan ya kau da kanshi gefe ya ce, "In baki da abin cewa ki matsa, mu za mu tafi." Kwafa tai ta ce, "Kai har ka isa ka wulaƙanta ni akan wannan jakar karyan mai kama da mutiya, har ka siya mana kaya iri ɗaya da ita tsabar ka nuna ma duniya kai ka isa, maciyi amana, har ka shigo da ita cikin mutane kana nanike mata kamar wani kaska, kana wani tattaɓa ta a idon duniya. To bari ka ji, wallahi ka shirya karɓar rashin mutunci da zan muku daga kai har ita, kuma wallahi za ka san kayi da 'yar halak." Duban ta yayi ba tare da yayi magana ba, ya leƙo da kanshi ta cikin motar ya ce, "Baby, ban hannunki." Wani kallo na watsa mishi domin haushinsu nake ji dukkan su biyun. Ganin bani da niyyar bayarwa ne ya kamo hannuna tare da ɗago ni daga cikin motar. Yana manna ma hannun nawa kiss. Wani yar na ji a jikina ya ce, "Sorry baby, na san duk jikinki ciwo yake yi, amma ki yi haƙuri. Yanzu zan mayar da ke gida ki huta." Ya kamo ƙuguna yana murzawa a hankali, ya sanya fuskar shi a wuyana tare da kai bakin shi kan nawa, ya haɗe hannun mu gu ɗaya yana murzawa tare da tsotson bakina. Ƙwacewa na yi da ƙyar, idona duk sun sauya kala. Dube-duben gun na yi, Allah ya so mu babu mutane a gurin. Na sauke ajiyar zuciya ya ce, "Baby, I need more." Kai na girgiza mishi na ce cikin kasalalliyar murya na ce, "Mu je gida please." Yanda na ja maganar sanda ya kamo ni ya matse a jikinsa ya ce, "Baby, za ki haukata ni wallahi. Mu shiga mota ki ƙara min sweet mouth ɗinki don ban ƙoshi ba." Wata irin takaici ne tare da hawayen baƙin ciki suka lulluɓe Rumana. Ta yi tsaki ta ce, "Ai baka isa kai cikakken mara mutunci ba tunda ban ga ka ware ƙafanta ka ci ta a nan ba, ashe da sauranka." Duban ta ya ce, "Wannan ni ke da hurumin gani, ni kaɗai na ba ballagazazzu ba, don haka ki kiyaye bakinki. In kin ƙi ke ne da shan wahala don ba zan ɗauki shashanci ba, kin ji na gaya miki." Motar ya shiga tare da dafa kanshi ya ce ma direban mu je ba tare da ya ɗago kanshi da ya riƙe da hannun shi ba. A haka har muka isa gidansu. Direba ya fita, nima ina ƙoƙarin fita ya riƙo mayafina ta baya ya ce, "Please Kubsi, ki yi haƙuri, ba da niyya na yi miki haka ba. So nake yi Rumana ta nutsu. Ban son rashin kunyar nan tata. Kuma ga wani irin turare da kika yi amfani da shi mai matuƙar tada hankali. Gaba ɗaya tunda kika shigo motar ya daman, shi yasa kika ga na riƙe hannunki ɗazu don na samu sassauci. In ba haka ba zan iya yin abin da ya fi haka, ki yi haƙuri." Ban ce komai ba na buɗe ƙofar motar na fito. Na yi hanyar sashin Hajiya, da ido ya bi ni yana mai ayyana ma ranshi ina ma a ce da ni aka ɗaura mishi aure, ina ma a ce ni ce amaryar shi da muka je dinner. Yanzu da ba abin da zai sanya ya dawo da ni. Direct gidan shi zai kai ni ya mori wannan lallausar jikin. Tsaki ya ja da ya tuna Rumana.
Yana mai buɗe ƙofar motar ya fita don zuwa ya shirya ya tafi gidan shi yanda amaryar shi take tana can tana jiran isowar shi. Amarya Rumana an yi sabon wanka an cakare, ta ɗauki wani magani ƙanana farare ta watsa a baki tare da korawa da ruwa. Ta murmurza turarurruka a jikinta, ta ɗauki wata minti na ga ta yi wani shu'umin murmushi ta jefa a bakinta. Sannan na ga ta nufi bathroom ɗin cikin ɗakin ta tana riƙe da wani ƙullin leda a hannunta. Ta tsuguna a bayin ta ɗan dangwala ta sanya a gabanta, ta ɗauraye hannunta a tap ɗin bayan gidan. Sannan ta dawo bedroom ɗin ta hau saman gado ta lulluɓe kanta da mayafinta. Jima da zama ba ta jiyo ana buɗe ƙofar falo. Sannan ya nufo cikin ɗakin, ƙare mata kallo yayi sannan ya ce, "Ki tashi ki yi alwala mu gabatar da nafila." Bata Musa ba ta miƙe, shi ma ya juya ya nufi ɗakinsa. Bai jima ba ya dawo ɗakin sanye da dogon jallabiya, sai tashin ƙamshi yake yi. Abin sallah ya shimfiɗa musu. Suka yi sallah raka'a biyu tare da addu'a. Ya juyo ya dafa goshinta ya karanto addu'o'i sannan ya miƙe ya je kicin ya ɗauko ledojin da ya shigo da shi tare da plate da cups. Ya zauna ya fito da gasasshen kazar da ya siyo da fresh milk. Ya tsiyaya mata ya zuba ma kanshi sannan ya dube ta ya ce, "Bismillah." Ba kunya ba fulako ta zauna ta ci ta yi nak, wanda shi kam sai kallon rashin kunyarta yake. Shi dai ya san an ce duk wata amarya takan ji kunyar zagewa ta ci kaza ranar farkon aurenta. To amma ga Rumana ita har da ƙara fresh milk take yi. Hannun ya tsame ya shiga bayinta ya wanko bakin shi ya fito. Ya samu ita ma ta gama, ya tattare kayan a gurin ya dube ta ya ce, "Sai da safe." Ya kai kayan kicin ya nufi ɗakin shi. Ya cire jallabiyar jikin shi
ya bar zallan boxer a jikin shi.
Ya hau gadon shi ya yi addu'ar barci ya ja blanket ya kwanta. Cikin barci ya ji mutum a kusa da shi, tashi ya yi ya kunna lamp ɗin ɗakin sannan ya zuba mata ido yana cewa, "Me ya kawo ki ɗakina?" Au, wai kai kana nufin an kawo ni gidanka na ci na kwanta ne? Kana nufin haƙƙina na kanka ba za ka bani ba ne? Duban ta yayi yana mai ƙanƙanta idon shi ya ce, "Haƙƙinki yanzu kika zo karɓa kenan kike shirin yi min fyaɗe?" Wani irin na yi maka fyaɗe? Tashi nake so ka yi ka bani don ni gaskiya a buƙace nake. Kai ya girgiza ya ce, "Na ga alama kam, sai dai yau bani da feeling akan haka, sai dai nan gaba." Ya gyara ya kwanta. Jan blanket ɗin ta yi ta ce, "In kai baka da feeling ni ina da shi, don haka sai ka tashi ka bani haƙƙina." A zuciye ya miƙe ya birkito ta kan gadon, ya ware ƙafarta ya ce, "Ba dai haƙƙinki kika ce na baki ba, to bari in baki." Ta dube shi yana ƙoƙarin sanya bananan shi a cikin gabanta ta ce, "Me haka Amjad? Babu wani romance bare aika ɗan saƙo, sai ka ce za ka tura abarka." Bai kula ta ba, sai ma danna penis ɗin shi da ya yi ciki ya ji shi ya shige ba tare da wata gargada ba. Shiga uku ya yi mata ya zaro bananan shi a ciki. Jin saukan mari Rumana ta yi a fuskarta wanda ta zo mata a bazata. Bata farfaɗo daga mamakin da ya kama ta ba ta ji wani sabuwar marin a fuskarta. Mari yake sauke mata har sai da ya gaji don kanshi ya sauka daga gadon, zuciyar shi tana masa wani irin zafi. Ya ce, "Sauko min daga gado tun kan na zo na kakkarya ƙafarki da ya iya zuwa raba ma maza gindi." Ganin bata ko motsa ba ya daka mata tsawa wanda ya sanya sai da ta firgita. Jiki na rawa ta sauko ta durƙusa a gurin, ya dube ta ya ce, "Za ki gaya mun ma uban da kika je ya gama ƙwaƙule ki ko sai na farfasa miki jiki tukun?" Matsa ido Rumana ta yi, jikinta yana sake ɗaukar sabon zafi don ta matuƙar firgita da lamarin mutumin nan, tana kuma mamakin ya aka yi ya gane ita ba virgin ba ne duk abubuwan da ta yi amfani da su don kar ya gane, ashe banza ta yi. Wata uwar tsawa ta ji ya daka mata yana cewa, "Tun yaushe kike raba kanki ma maza, sarauniyar gantalallu?" Wani irin baƙin ciki ne ya mamaye ta haɗe da matuƙar tsoronsa ta ce, "Tun gama secondary school ɗina."
Ya ce, "Ki ce sanda kika gama raba ma gayu a waje, shine ke da ubanki kuka yi min rufa-rufa ba zurfi, kuka ha'ince ni aka ɗaura mana aure da ke a haka. To saurara ki ji, wallahi bashi kuka ci ke da duk uban da aka haɗa baki da shi aka bani ke a haka, kuma ki shirya shan azabar ha'inta ta da kuka yi don ba zan bar ku haka ba." Ya dube ta ya ce, "Tashi mu je ɗakin ki." Sumi-sumi ta tashi, jiki sai ɓari yake yi. Suna shiga ya ce, "Bani wayoyinki." Da hanzari ta nufi inda suke ta miƙo mishi. Ya fita ya ja ƙofar ya kulle da key ya zare ya nufi kicin ɗin shi. Ya ɗauko ruwa mai matuƙar sanyi ya kwankwaɗa don so yake yi banana ɗin shi ta kwanta. Ya ci sa'a kuwa ta ragu.